Kabir kashi na 7. Bayan ya gama mun faɗa, na ce masa eh, na fahimta. Sannan ya ce na fice, na bashi waje. Na juya na fice, jikina ba ƙwari. Kujerata na koma na ɗaura kaina akan tebul ina ta aikin kuka. Sai da na yi mai isa sannan na shiga toilet na wanke fuskata. Ina fitowa na ga wani handsome saurayi a tsaye. Kana ganin sa ka san yayi smart. Muna ido ya ce min, "Kabir yana nan kuwa?" Na ce eh, wa za a ce masa? Ki ce masa Marwan ne. Okay, phone ina na saba na kira su da ita, na ɗauka na fara dialing, yana ɗauka na faɗa musu cewa ya ce ya shiga. Juya ne na ce ya ce ka shiga. Wani mayan kallo biyun da shi sannan ya wuce. Yana shiga ya ce, "Adon gari, kana sha'aninka. A ina ka samu wannan beauty? Kuma ɗan iskanci ka bar ta a matsayin sakatariyarta? Is she not a graduate?" Graduate ce mana. Na fi so ta yi aiki a kusa da ni ne. Ta yi aiki a kusa da kai? Kana son ta ne? Ba wani so, ina so na ƙara mutuncinta ne. Saboda idan tana kusa da ni zan san duk wani movement ɗinta. To, tunda baka son ta, ni ina ciki saboda gaskiya she's beautiful kuma tana da class. Ka san har na gama tsayuwa ta a wajen bata ɗaga kai ta kalle ni ba. Sai dai it's like kamar ta yi kuka na golden eyes ɗinta sun ɗan kumbura. Ko kai ka ɓata mata rai ne? Ban sani ba. Ka san bana son surutu da yawa ko? Da Allah ka faɗi abin da ya kawo ka. Ok, zuwa ne mu tafi gida ka ci abinci. Na sa a yi maka favorite ɗinka. Kamar ka san yunwa nake ji kuwa. Bari na faɗa wa mom kar ta aiko min da abinci yau. Tare suka fito suna hirar suna dariya. Ni zan tafi, ki rufe office ɗin ki tafi. Na ce to. Marwan ne ya yi min wani lallausan murmushi ya ce, "Bye Aisha." Na ce okay, bye. Ina fitowa na ga hadari ya haɗu a garin har an fara iska. Ina tsaye ina jiran mai keke napep. Kawai sai na ga wata shegiyar mota ta faka a gabana. Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ranki daɗe. Sunana Barista Faisal. Na daɗe ina neman ki, Allah ki bai haɗa mu ba. Sai yau idan ba za ki damu ba. Dan Allah ki shigo na miki lift saboda ina son na san gidanku. Bana buƙatar taimakonka, dan Allah malam ka tafi. Ni ma dan Allah ki taimaka ki saurare ni. Ni masoyinki ne ba maƙiyinki ba, please. Wallahi na daɗe ina son ki. Yayyafi na ji an fara sai kawai na haƙura na shiga muka tafi. Sai lokacin kuma motar Marwan ta fito. Mr. Kabir yana gaba, yana gidan gaba. Marwan ya kalli Mr. Kabir ya ce, ya ƙare mata mutuncin da kake yi ta tashi a banza. In dai a commercial car za ta riga yawo. Yanzu haka wannan guy ɗin yanzu ya fara ganin ta. Amma kaga yayi convince ɗin ta shiga motar. Yarinyar na da shu'umin kyawun da duk haɗuwar namiji sai ya ji yana son ta. So you have to be very careful. Cikin ɓaci da Kebi ya ce, "Bi su a baya mu ga ina zai kai ta." Haka suka yi ta bin mu har ƙofar gida, muka yi exchanging number da shi sannan na shiga gida. Sai da suka tabbatar ya tafi sannan suka ɗau hanyar gidan Marwan ɗin. 6:15 a.m. Kwance nake akan gado, abin duniya yayi min zafi. Tunanin mom da su Junior ya addabe ni yanzu shikenan dad ya raba ni da su. Allah sarki mom, ko da wasa ba ta taɓa nuna min ba ita ta haife ni ba. Duk so da ƙaunar da take nuna min tashi ɗaya mun rabu. Ko ya take ji a zuciyarta? Gashi kiran layinta baya shiga. Daidai nan na ji kira ya shigo wayata. Ina duba na ga Elbash ne. "Hello, ka wuni lafiya?" Lafiya ƙalau. Na matsu na ganki, ba zan iya jira har sai gobe ba. So yanzu haka ina kan titin Lamido Crescent. Yi min kwatancen gidan. Na ce to. Ina yi masa gashi har ƙofar gidan. Sai da na faɗa babu Mero sannan na fita. Fararen kujeru na ajiye muka zauna a compound ɗin gidan. Yana kallon fuska ta gane na yi kuka. Wato har yanzu baki daina kuka ba ko Beauty? Wallahi tunani mom da su Basma nake yi ya fita ya ki ya fita a zuciyata. Kuma abin da ya fi damuna shine idan na kira layinta baya shiga. Ai kuwa akwai ƴar matar babanta a ofis ɗinmu. Bari na kira ta ta turo min sabuwar lambar ta. Ai kuwa yana mata magana turo masa saboda son shi take. Yana bani na fara dialing, bugawa biyu ta ɗauka. Ina yin magana ta fashe da kuka, ni ma kuka nake sai da muka yi mai isar mu. Sannan take faɗa min dad ya mai da ita Abuja saboda ni. Kuma shi ya canza mata layi. Ni ma na bata labari tun daga ranar da na bar gidansu har zuwa yanzu da brief. Ta tausaya min sosai. Na tambaye ta su Basma da Junior. Ta ba su muka gaisa, ta ce kullum sai sun tambaye ni sai na ce musu kina makaranta. Mun daɗe muna fira da ita kafin mu yi salama. Na ba ta haƙuri akan ta kwantar da hankalinta, ni ma yanzu bana cikin matsala. Hankali na a kwance yake. Cikin farin ciki na ce wa Elbash, na gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi baka ji yadda na ji daɗi ba. Daidai nan mai gadi ya buɗe gate, adon gari ne ya shigo gidan sanye cikin orange shirt da black jeans, gashinsa a kwance ya rub. Ga wata iska mai daɗi da ke ta kaɗawa, fuskar ba walwala ya ƙaraso wajen ya miƙa Albashi hannu suka yi musabaha. Ko kallon da nake bai yi ba ya shiga ciki. Albashi ne ya ce, "Aisha, ni zan tafi, ki cira. Ci gaba da haƙuri kin ji." Na san halinsa yana da miskilanci, dariya yake yi. Yaƙi na yi na ce, la kar ka damu wallahi, ka gaida Anti Rahama. Ya ce to, za ta ji insha Allah. Gabana yana duka uku uku na yi salama na shiga, na same shi suna ta hira sai da baba shi da Baba Mero. Ita kaɗai ce ta amsa min sallama ta, amma shi ko kallo na bai yi ba.
Sai da rusuna na gaishe shi kamar yadda na saba, amma da ƙyar ya amsa min. Ina ganin haka kawai sai na tafi ɗaki. Ina shiga biyun, ashe ke iska ce ban sani ba. I don't think labarin da kika bani gaskiya ne, saboda na fuskanci kina da rawar, wato kin fara tara maza ko? Cikin sanyin murya ce, Elbash ne fa. Eh, na gani Elbash ne. Wanda ya dropping ɗinki da su kuma fa? Ras na ji gaba na ya faɗi. Ko aure kike so? Still ban yi magana ba. Ba zan hana ki soyayya ba tunda bani da izinin, ba ni zan aure ki ba. Amma ina so ki sani ba na son shashanci da rashin kamun kai. Bai rage ringa tara min maza ba a gida ba. Saboda haka ki faɗa wa Elbash ɗin ya turo iyayensa wajena mu yi maganar aure, tunda shi ya san ko ke wace ce, zai yadda ya aure ki ko bai san asalin ki ba. Wannan shine last one da zan, kar ki bari ya ƙara zuwa nan. Kaki ya wurgo min akan gadon. Ga kakin motar da na zo miki da ita yanzu nan. Na bar miki ki ringa zuwa wajen aiki. Goodbye. Tun da ya fara magana nake kuka har ya fice. Allah ka kawo min hanyar da zan ga iyayena cikin ruwan sanyi ko in daina ya daina min gori. Sai da na yi mai isa ta sannan na shiga toilet na yi alwalar sallar magrib. Washe gari da wuri na tashi na shirya cikin pink lace, na yi ɗauri mai kyau. Na sa costume masu kyau da ɗaukin pink shoe and bag na fice. A motar da Kebi ya dawo min da ita, Mercedes 4 Matic 240, na tafi ita. Ina zuwa na sami waje na faka motar ta. Tunda na fita mutanen cikin gun suke bi na da kallo har na wuce ofis ɗina, saboda bana shiga harkar kowa a cikin wajen. Na zauna bai fi minti 15 ba sai gashi ya shigo cikin wasu lafiyayyun suit, fuskar sa manne da ƙaramin farin glass inda yake ƙara masa kyau. Miƙewa na ce, "Good morning, sir." "Morning," kawai ya ce ya shiga ofis ɗin. Ni kuma na koma na zauna na ci gaba da aiki na. Ƙarfe 12:30 na rana ina zaune sai ga wata kyakkyawar budurwa ta shigo da bodyguards ɗinta har guda uku, at least za ta ban 6 years. Direct ƙofar ofis ɗin Kebin ta wuce da hanzari. Na sha gaban ta cewar, bawan Allah ba shiga ba a shiga sai an faɗa masa. Wani kallon wulkanci ta watsa min, ke kuma wace ce? Ko dan na ga alamar ke baƙuwa ce sa baki san ni ba? Ai ni bani da katanga da shiga ofis ɗin. Ina shiga ne duk lokacin da ga dama. Ki yi haƙuri na faɗa saboda za ki iya ja min matsala. Tsawa ta daka min kallon yi min shiru. Ban san ya aka yi ya kawo soki ba ma. I must talk ya zama dole ya kore ki wallahi, stupid kawai. Hanar da ya ji ne ya sasa ya fito ya ga abin da yake faruwa. Suna ido na ga ya saki wani lallausan murmushi. What a surprise. Yaushe kika shigo garin? Da murya ta kamar ta aljanu ta ce, dawowa ta kenan. Na ji kai nake son fara gani. Kuma na zo wannan so called sakataren taka ta hana ni shigowa. Yi haƙuri mu ƙarasa daga ciki. Ya ce guards ɗinta su koma ofis na biyu su jira ta. Sannan ya ce min, ke kuma ki kawo mata drinks. Na ce to. Lokacin da na shiga yana zaune kusa da ita suna hira cikin nishaɗi na sakar mata murmushi mai tsada. Nan take na zuciyata ta yi zafi. Na ji gaba ɗaya na hargitse, da ƙyar na iya saita kaina na je na ajiye mata tray ɗin a gabanta. Har na juya zan fice ta ce, me kike nufi? Dawo ki zuba min. Da ɓacin rai na ce, baki da hannu ne? Kebin ya kalle ni ce, obey her instruction. She is my wife to be. Ras na ji gabana ya faɗi. Na nemi yawun bakina na rasa. Da ƙyar na samu energy na zuba mata. Na ce ga shanu na ta miƙo ba tare ta kalle cup ɗin ba saboda hankalinta akan waya ke. Na zaton ta riƙe ne na saki cup ɗin, aiko lemon ya zube a jikin mayafinta. A hanzarce ta miƙe ta kai min mari. Ne sauran riƙe hannunta. Me na miki da zaki mare ni? Ina so ki sani kowanne mutum yana da daraja. Kasancewa ta ina aiki a ƙarƙashin mijinki ba zai baki damar ki wulaƙanta ni ba. Aiko wallahi baki isa ba. Sai kin wanke mu. Zan yi magana ki ce ki bari ki karɓa ki wanke mata. Ba musu na karɓa na wanke a sink ɗin toilet ɗinsa. Sai da na kaɗe sannan na baza shi akan tebur ɗin shi. Raina a ɓace na rufe ƙofa zan fita. Kawai sai ta ce, banza marar asali. Bata ƙarasa ba ya wanke ta da mari. Cikin kuka ta ce, akan wannan bastard ɗin ka mare ni? Ina jin haka na fita da gudu ina kuka. Don't ever call her bastard and walk out of my office. Ta tsaya tana bin sa da kallo. Mamaki cikin ɓata ta ce, I say out. Tana rawar jiki ta ɗauki mayafinta ta fice tana kuka. Tana fita ya zauna ya dafa kansa saboda bai son hayaniya. Ya daɗe haka daga baya kuma ya ɗauki laptop ɗinsa da key ya fice ya tafi gida. Zubi kuwa tana fita gidan wata friend ɗinta Rumana ta nufa. Tana zuwa ta zube a falo tana kuka da sauri. Zubi, me yake faruwa kike wannan kuka haka? Ni da adon gari ne Rumana. Ina yin ƙoƙari da miskilancinsa da duk wani wulakancin da yake min saboda ina masifar son sa. Amma yau har mari na yayi saboda wannan yar iskar yaron da aka gano bata da asali. Wace ce? Wace yarinya kenan? Aisha A Turaki. Me ya haɗin shi da ita? Wai yanzu ita ce sakatariyarsa kuma wallahi na tsari yarinyar, kin san tana da wani irin shu'umin kyau. Za ta iya ƙwace min shi. Kuma kin san irin wahalar da na sha kafin ya amince zai aure ni. Gaskiya kam, amma tun da haka ne da ma ce zaki kore ta ba da isa ba.
Zai kira shi ki bashi haƙuri, kin san an ce mai nema baya fushi, ta lallaɓa shi har ki samu ya haƙura. A hankali sai mu san yadda za mu ɓullo wa al'amarin. Shi yasa nake son ki, my friend. Har na ji zuciyata ta yi sanyi. Bari na je na tafi, kin san da bodyguard ina na je kamfanin nasa, amma saboda ɓacin rai ban san na fito ba ma. Bari na ce musu mu tafi kawai. Ni na wuce, sai mun yi waya. To shikenan. Zaune yake yana ta tunani, Allah sarki Aisha, rayuwarta akwai abin tausayi a ciki. A ce mutum bashi da kowa, ita kuma irin destiny ɗinta kenan. Insha Allah zan riƙe amanar ki har zuwa lokacin da zaki aure. Daidai nan phone ɗinsa ta fara kuka. Yana duba ya ga Zubi ne is calling. Kawai sai ya mayar ya ajiye. Haka tai ta kira har wajen 10 miss call, ko tunanin me yayi kuma. Da ta ƙara kira sai ya ɗauka. Tana ji ya picking sai ta fara kuka, "Dan Allah sweetheart, ka yi haƙuri, ba zan iya rayuwa ba kai ba, dan Allah ka tausaya wa rayuwata. Ka yafe min." "Na ji, zan yi haƙuri, amma sai kin gyara halinki kuma kin ba wa Aisha haƙuri saboda kin yi mata cin fuska." To na amince, insha Allah zan zo na bata haƙuri gobe. It's alright, Allah ya kai mu goben. Bye. Ni kuma tunda na koma gida ina ɗaki sai da na yi kuka mai isa ta. Kalma ɗaya ce take min yawo a zuciyata: she is my wife to be. Dama a gari yana soyayya, dama ya dating matar da zai aura, amma na tafka babban kuskure da na bari zuciyata ta kamu da sansa. Ya Allah ka cire min san shi a zuciyata. Da wannan tunanin wani wahalallen bacci ya ɗauke ni, ban farka ba sai ƙarfe 4. Ina tashi na shiga toilet ne wanka ne alwala ne sallar asar, wata English gown na saka na fita wajen Babu Mero. Ta ce, "Yanzu nake tunanin na je na duba ki na ko lafiya, saboda tunda kika shigo ban ji motsin ki ba." Da rana sannan ce, "Bacci ne ya kwashe ni shi yasa. Me kika sha tafa mana?" "Abin da kike so ne miki." "Kina nufin dan wake?" "Eh." Kai amma na gode, shi yasa nake ƙara son ki, Babu Mero. Ita ma dariya take. Kicin na shiga na zubo iya yadda nake zan iya ci, sannan dawo falo ina ci muna hira muna dariya. Waya tashi ta fara ringing kuka, ina duba na ga Barista Faisal ne. Da salama na ɗauka, bayan mun gaisa ya ce, kira na yi ji na amsa. "Aisha, kin yi tunani?" "Eh, na yi kuma na amince da soyayyarka." "Alhamdulillah," ya ce. Sai dai me Aisha? "Akwai magana da nake so na faɗa maka, amma na fi so mu yi face face ne." "It's okay, zan zo in the night. Yau kaina yana ciwo, ka bari sai gobe." "Ayya, I'm sorry my dear, amma kin sha magani?" "Eh to, Allah ya sauwaƙe. Bari na barki ki huta, sai na ƙara kira. Bye." Ina kashe wayar Baba Mero ta ce, "Waye wannan ɗin?" "Sabon saurayi, sunansa Faisal." "Kuma kina son sa?" "Sosai ma. Ni ko duniya ba mutum da kika dace da shi kamar Kabiru. Wallahi duk lokacin da na yi sallah na addu'a akan Allah ya sa Kabiru shine mijinki. Saboda halinku na tausayi da rashin kyamar mutum ɗaya ne. Aisha, kina da kyakkyawar halin da har yasa nake jin ki kamar ƴata. Kullum burina shine na ganki cikin farin ciki. Dan Allah ki amince ki auri Kabiru, kin ji Aisha?" Baba Mero kenan. "Ko ke ban da abinki. Ganin ki rawarki. Ke kaɗai kike rawarki kuma kike kiɗan ki. Shi fara yanzu bai taɓa cewa yana so na ba, kuma fa yana da wacce yake so har an sa masa rana ma. Maganar so kam na daɗe da ganewa yana son ki. Sai dai da kika ce an saka masa rana shine matsalar. Allah ya sa hakan shine mafi alkhairi." Ta amsa da amin. To masu saurare, zan dakata a nan, kar ku manta ku yi subscribe, ku like, page na gaba.